Tsoron ƙasan Isra'ila da Amerika su ƙara wautar da tunanin ƙasan Iran, su ƙara cin amanansu na uku. Amma na ji daɗi abin da Central Command Headquarter Khatam al-Anbiya suka faɗi cewa suka tabbatar wa Hezbollah cewa yarjejeniyar da suka yi, electronic yarjejeniyar da suka yi da Amerika, sun sa Hezbollah a ciki. Idan Isra'ila ta ci gaba da kai hari wa ƙasan Hezbollah, to su kuma za su kai hari mai tsanani kamar yadda ƙasan Iran suka faɗi. Sannan suka tabbatar wa Hezbollah cewa in dai ba a sa Hezbollah a cikin tattaunawan da ake yi ba na sulhu tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika, to za su watsar da wannan yarjejeniya. Za su watsar da wannan tattaunawan wanda za a yi signing a Geneva, Switzerland ranar Friday. Ba a je ko ina ba wayannan mutanen sun fara kawo munafurci da cin amana. Ku duba abin da wayansu wanda za a yi tattaunawa da su har sun fara cewa ai ba maganan Hezbollah a ciki, ba maganan Lebanon a ciki. Wato sulhun da za a yi a Geneva ranar Friday ba magana. Ba je ko ina ba Amerika sun ce ba Hezbollah, ba Lebanon a ciki, kuma da su ne aka yi agreement inda ƙasan Pakistan su suke mediate, su suke tsaka-tsakiya, kuma an sa Hezbollah, an sa Lebanon cewa Iran, Isra'ila ta yi withdrawing ɗin troops nata, sojojinta, duk wani security checkpoint ta yi withdrawing ɗinta a territory na ƙasar Lebanon, ta bar ƙasar Lebanon, saboda har da ƙasar Lebanon akan cewa idan sun kai hari ƙasar Lebanon za a kai musu hari. Amma na ji American sun fara cewa JD Vance, wanda shi yake jagorantar wannan tattaunawa, yana maganan cewa babu Lebanon a ciki. Kuma daga baya sun ce akwai Lebanon. In fact, Donald Trump ne da kansa ma ya ce including Lebanon, har da Lebanon a ciki. Wato ba zai ban mamaki ba idan wayannan mutanen sun ƙara cin amana na uku, saboda halinsu ne, wannan ba abun mamaki ba ne. Ba a je ko ina ba sun fara maganar Lebanon, ba Lebanon a ciki. Iran suna cewa akwai Lebanon. Amma thank God Iran ba kamar sauran ƙasashe ba ne, idan sun karya alƙawari za su yi withdrawing. Yawwa. So yanzu dai ya tabbata cewa za a yi signing ɗin wannan agreement, that is Memorandum of Understanding, Gentleman Agreement, ranar Juma'a a Geneva, babban birnin Switzerland. Sannan kuma za a fara tattaunawa akan nuclear uranium enriched, that is nuclear programs na ƙasar Iran, within 30 days, within 60 days, a kwana 60 za a fara tattaunawa akan abu guda biyu. Na farko abin da za a fara tattaunawa shine za a fara tattaunawa akan takunkumi. Takunkumin da Amerika ta sa wa ƙasan Iran za a fara tattaunawa akai, sai a fara maganar nuclear weapons. Idan Iran ta yarda za ta rage uranium enrich nata, wato za ta rage from 60%, maybe America za ta yarda ta bar mata 20%, ta mallaki ƙaranci 20%, za a yi diluting ɗin 40% sai ya zama tana da 20%. To, ba mu sani ba ko Iran za su yarda. Mutanen ƙasar Iran suna zanga-zanga cewa ba su yarda da wannan idea ɗin ba. Ni a tunanina fa Iran kar su yarda da wannan idea na narkar da uranium ɗinsu, 40% na uranium ɗinsu su narkar da shi akan cewa za a cire musu takunkumi. Wallahi wannan duk wani dabara ne da Amerika da Isra'ila suke. Daga baya kuma za su ƙara dawowa su ce ba su yarda ba sai Iran ta yi diluting ɗin 20% nasu. Ni a tunanina kar su yarda in an yi wannan yarjejeniya na cewa su buɗe Strait of Hormuz, su kuma naval force blockade da Amerika suke yi na blocking ɗin Strait of Hormuz kar jirgin ƙasan Iran ya wuce. Su kuma Iran su yarda cewa za su buɗe Strait of Hormuz, su ma sun yarda cewa blockade da suke za su buɗe. Wannan gentleman agreement kaɗai ya isa. Kar a ji batun nuclear weapons. Wannan wani maƙarƙashiya ne suke haɗawa ƙasan Iran. Idan Iran sun yarda sun narkar da 40%, 20% ɗin ma za su dawo daga baya su ce sai Iran sun narkar da shi, in ba haka ba za su yaƙe su. Wannan shine dabaran, ba wani abu ba. Wannan shine dabara, a hankali suke yin abun. Bakin su ɗaya, a hankali suke. Idan Iran ta yarda 40% ɗin sun narkar da shi, shi yasa mutanen ƙasar Iran suke zargin foreign minister na ƙasar Iran, ko da ba su karɓi cin hanci ba, sun ce sun karɓi cin hanci, da kuma speaker Mohammed Bagher Ghalibaf, cewa su daina bin America, su daina batun maganar tattaunawan nan. Saboda me? Akwai wani maƙarƙashiyan da wayannan mutanen suka shirya. Maƙarƙashiyan shine gaba, ba yanzu ba.
Nan gaba ne suka shirya. Mutane da suna shirin shekara 100, balantana shekara 10, shekara 20. Allah sa mu dace.